Waƙata ta farko ita ce Haske.
Ka zama haske na, kai ne wanda nake kalla na ji daɗi.
To da farko dai ni sunana Rabi'atu Ibrahim Jara. An haife ni a wata local government da ake ce mai Ingawa. Na yi primary school a nan Ingawa, Damba Tukur Model Primary School Ingawa. Na yi secondary school a nan cikin Ingawa still, Government Rural Day Secondary School Ingawa.
Ka zama haske na.
Kin zama haske na.
Ka zama haske na, kai ne wanda nake kalla na ji daɗi.
Kin zama haske na, ke ce wacce nake kalla na ji daɗi.
Kai na saka farko, Allah ƙara min ƙarko. In yi salatinsa, manzon mu shi ya zamo jigo. Ɗaha Rasulullah, manzon mu shi ya zamo bango.
Ka san komi idan Allah ya ƙaddara ko ya nufa za ka yi, to za ka yi. Waƙa ta farko bege ne na fara da shi, wacce ake cewa Manzo Mustapha shi zan yi yabo, mai san ka Rasulu shi zan yi yabo.
Ni kai ne, ni kai ne mahaɗi na raina. Ko da yaushe kai ne nawa, kai ne na sawa raina, babu wanda zai kwacewa, zo taho muradin raina.
A'a, gaskiya ni har yanzu bani da ubangida a waƙa. Mafi akasari ni zan rubuta kuma in rera, in kuma ban ma rubuta ba zan je studio kawai in ce a man kiɗa, zan yi waƙa insha Allah. Waƙata ta farko ita ce Haske.
Ka zama haske na, kai ne wanda nake kalla na ji daɗi.
Kin zama haske na, ke ce wacce nake kalla na ji daɗi.
Wanda ya ƙi ka ƙwarai ba ni ba shi. Sannan ni da shi sai dai naushi. Kai ni akan ka zan iya harbe shi. Idan ya so a kashe ni cikin sanka, sanka kyakkyawa.
Shi Karin Haske mu biyu ne muka yi, ni da abin nan Umar A. Kabo. Karin Haske yana ka zama haske na, shi ne Karin Haske.
Da ke kaɗai zan rayu muradina, me ɗaya wankewa damuwata ke ce damuwa.
A'a, ni na rubuta shi. Na rubuta na je zan yi, sai yake cewa wannan waƙa yayi daidai da mace da namiji, ba mace kaɗai ba. Shi ne na ce to zai iya sa min baitin shi a sama, sai ya sa sai muka haɗa muka yi ta. A'a, kawai dai na yi ta ne sakamakon ana son nishaɗi a koda yaushe.
Damuwa ta ƙare kenan sahibi, ni dai bani barinka. Ko da yaushe kana ruhina, alƙawarin mu ba zan canza ba. Haba haba hubbi taso, lissafin mu ba zai canza ba. Rabi'a na ce maka taso mu tallafa, kana burge ni. Ranar auren mu nake jira, Allah ya yi nunawa. Ranar ni zan takawa in juya har in cashewa.
Wata waƙa ce da na yi ma gidan rediyon Vision FM da ke garin Katsina. Ita ce. Don yara ma da sun gani za ka ji suna al'umma ku zo ku raka ni na je gidan Vision.
Barka da sallah, yau zani je gidan rediyo na Bishan. Yau a garin Katsina mun gane suke haskawa.
Eh, gaskiya an fi sani na da ita. Sakamakon yara suna magana akan ta, har ma iyayen yara.
To bismillah gwani ilahu, kai ke ba Shugaba manzo nawa, ɗan Amina da Abdallah, kowar riƙe ka ba zai taɓe ba.
Gaskiya ni waƙoƙina na siyasa sun fi yawa.
Yau murnan sallah na zo ta yawa dangina. Gidan rediyo na Vision FM suke haskawa. Dangi da 'yan uwa ku tattaho karmi wasa. Gidan rediyo Vision Katsina Allah inganta.
Madubi na ɗaya koko biyu. To gaskiya na fi sauraron waƙan M Sharif da shi da MG Auta. Ina yawan jin waƙoƙin wa'annan mutanen. Zainab Ambato. Ina yawan jin waƙoƙin. Kawai ina yawan jin waƙoƙinta kuma tana burge ni.
Maza da mata na godewa. Godiya ga Vision FM, Rabi Dara na daɗa gaida ku.
Eh, gaskiya ba su da yawa waƙoƙin yabo da nai, ba za su wuce biyu ba. Ina yin ta haka in maulidi ya zo suna sa ni in musu, sai kuma wannan wadda na fara yi.
Murnan sallah na taho na nuna danginmu. Mutan birni ƙauye Rabi Dara na daɗa gaida ku. Ranar farin ciki ‘yan uwa mu nuna tilas ne. Yau gani Vision FM na taho da murna dangina.
Gaskiya ni nasara ta, kamar yadda mafi akasari mutum idan ya taso yake faɗa, masoya shine nasarata. Sakamakon wanda ban sani ba, ban taɓa tunanin zan san shi ba, na san shi a wannan harkar. Wanda ban taɓa tunanin zan gan shi ba, ko nake tunanin babu ta hanyar da zan gansa, to a wannan harkar na gan shi. To shine nasarata gaskiya. Ina fuskantar ƙalubale gaskiya. Sakamakon mafi akasari in aka ji nasara akwai ƙalubale. To ni na fuskanci ƙalubale ta farkon fara waƙa na. Ahalina ba su yi na'am ba. Kuma ni gashi ina so. Da fari fari na sha wahala gaskiya sosai sakamakon sun nuna min ƙin son waƙa. To kuma ban san yanda aka yi ba, wani dai wata zan ce ma can ahalinmu ce ita da yake cikin gari take zaune, ita ta nuna musu su daina irin ja da ikon Allah. Mafi akasari wani abin ikon Allah ne, idan Allah ya ƙaddara a mutum zai yi, baka taɓa tunanin zai yi sai ka ga yayi. To daga wannan ne na fara samun sauƙi, har ma mahaifiyata ta yadda ta amince, ta juyo ta karkato da son abin. To ni a harkar waƙa abin da nake ganin kamar zan iya kawowa ko zan yi shawara a kai shine mafi akasarin mawaƙa suna da wani abu. Idan mutum ya taso yana waƙa ko yana son yayi waƙa ko ya fara waƙa, za ka ga manyan mawaƙa ba sa son ɗaukar shi a matsayin ya amshi domin shi ma a san shi. Mafi akasari in dai babban mawaƙi zai yi waƙa sai ka ji yana ai wance an fi saninta, ita za ta mun amshi. Kuma amshi da wance da ba wance ba duk ɗaya ne. Ma damar ka san salon waƙa za ka iya kowane irin amshi. To amma irin wannan daƙusar da na ƙasan da suke yi shi ke sanyawa ƙananan mawaƙa su ƙi tasowa. Saboda su manyan mawaƙa misali ko a kira su ko ka a kira su, dama already an san su, sun riga sun yi suna. To ta yaya za a yi a ce su ƙananun ya za a yi a ɗago su? Ai kowa da ra'ayin shi. Kowa da ra'ayin shi. Wani ko da gidan ku ɗaya da shi inda yana waƙa zai ce bai yadda kai mishi amshi ba, wancan za ta yi mai amshi. To amma ya kamata a ce suna ciro na ƙasan suna ɗora su seti da na sama. Shi ne daidai, shi ya kamata, kuma shi ne za a samu daidaito. To, Burina shine Allah ya ɗaukaka ni in kuma samu abubuwa kamar wanda nake ganin a yanzu na fara samu. To kirana ga masu sauraro ko masoya shine a koda yaushe idan ka ga abu bai ma ba, ko wance ba ta yi ma ba, ko wani ma bai ma ba, in dai a harkar waƙa ne ko ma a wata harka ne, ba zagi ba ko tsana ko wani abu za ka ɗora. Iyaka kawai addu'a ce tsakaninka da shi. Sakamakon wasu suna nan gefe guda za ka ga kai haba wance fa Allah kiyaye ma ni in ji waƙanta, irin dai irin abubuwan nan ka san dama da mafi akasari ana samun wannan abubuwan. To ba haka ne ya dace ba. Sakamakon hadisi ne ma wanda manzon Allah ya abin nan ya karanta, fal ya qul khairan aw liyasmut. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru a dukkan abin da ka gani a tattare da rayuwa. Ma damar abu bai ma ba, ba a ce ka kushe shi ba, kawai ka bar shi a inda ka gan shi. To ni gaskiya ina son abincin da aka sarrafa da doya. A sutura gaskiya na fi son shadda. To, ana abin hawa. Ah, to ai ka san so samu, so ba samu ba. A ina so samu ne mota mana. Ai ta fi daɗi. In ana nema na, za a iya samu na ta Facebook ko ta irin gidajen yaɗa labarai da ana samu na. Rabi'atu Ibrahim Dara.